Baiwar Allah, me sunanki?
Sunana Walida.
Walida, daga ina?
Daga Gwalan.
Gwalan?
Eh.
To, ga ki a ofishin Adamawa Concerned Citizen, me ke tafe da ke?
Na kawo.
Kin kawo me?
Na kawo ƙara ne akan wani.
Ƙara mene ya faru?
Wani ne da ya lalata min rayuwa.
Wani? Waye shi?
Sunansa Nura Suleiman.
Nuru Suleiman. Shekarunki nawa ne?
Shekara na 19.
19. To, me ne haɗa ki da Nuru Suleiman?
Ya zo da neman niyan yana so na da aure. To, ya ce yana so na, ni kuma irin na ɗauka ko wasa ne, sai na ce mai me zan yi da shi. Sai har ya kai ga ya furta min cewa wai in Allah ya yarda da kaina zan zo ina neman sa, ni da ƙafana zan zo ina neman sa. Sai na ce masa li'ilafi ban ji bakin ka ba. Ana nan ana nan har ya kai ga ya ƙara min magana, sai na ce mishi to shikenan, ya zo gidanmu. Da na ce mai ya zo gidanmu, sai ya zo. Yana zuwa yana zuwa, na ce mishi ya isa ya gaida iyayena, har ya je ya gaishe su. Suka yadda akan cewa yana zuwa wurina. Ko da yaushe in aka ce mishi ya turo, sai ya ce zai turo. Ko da yaushe maganan ɗaya ne, zai turo. To, har yanzu dai har ya kai ga cewa zai zo ya siya gida a unguwarmu. Na ce masa to, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya nuna mana lokacin. Da ya saya gidan, sai ya ce yana buƙatan da in je in kalla wannan gidan. Sai na ce mai a'a, ni kam ba sai na je ba. Sai ya ce akan me yasa, ba na son sa ne da gaske? Na ce ina son ka ma. To, in dai ina son sa, in yadda in bi sa gidan da ya saya. Sai na ce mai to shikenan, insha Allah zan je in gani. Washe gari da ya zo sai ya ce maganan tafiya mu je mu ga gida. Sai na ce to, ba in kira ƙanwana ta raka mu. Sai ya ce a'a, ba sai na kira kowa ba, mu je tare kawai. Sai na ce mai a'a, sai na kira ƙanwana. Sai ya ce to, har yanzu dai ba yadda tsakanina da shi, ban yadda ina son sa ba. Ni kuma har ga Allah a lokacin ba abin da yake ce min. In dai ya ce min ban yarda da shi nan ba, sai ga kamar ba na son sa. Sai na ce mai to shikenan, mu je. To, dama layin tsakanin gidan da ya siya da gidanmu ba nisa, kuma a layin anguwan akwai ƙawayena da yawa. Sai muka je, mun zo wucewa ƙawayena suna hira, sai suka min magana, "Walida, ina da ki je?" Sai na ce zan je gidan nan ne, wai Nura ya ce min ya siya inda za mu zauna. Sai na ce mai to, sai suka ce to shikenan, a fito lafiya. Da muka shiga da ni da shi, sai suka turo yaro, sai na ce mishi na ga gida, Allah ya sanya alkhairi, mu tafi. Sai ya ce ba wannan ba, daga zuwa ya tafiya ban yadda da shi ba ne. Na ce na yadda da kai mana. Sai ya ce to me yasa daga zuwan mu? Muna cikin haka sai ga yaro sun aiko, ƙawaye na ɗin, wai salamu alaikum, ina son kunun zaƙi. Sai ya ce don uwarku, ai kun san me kunun zaƙin ba ta nan, ta riga da ta ƙaura, ba a sai da kunun zaƙi a gidan nan yanzu. Sai yaran suna laɓe suka kwashe da dariya. Sai ya fito ya rufe ƙofan gidan. Ya rufe ƙofan gidan sai ya koma. Sai ya ce in zauna. Sai na ce mai a'a, ni ba sai na zauna ba. To mu shiga ɗaki. Na ce mai a'a, ni fa kawai mu tafi yanzu haka, ni a tsarge nake, kaga ka fito mu tafi kawai ni yanzu. Tunda ka kalla mun zo ganin gida ne kuma mun kalla. Sai ya ce shi dai bai yadda ba akan bana son sa, in zo mu je mu shiga ɗakin. Sai na bi sa, duk dai don ya yadda ina son sa, amma hakan bai sa ya yadda ina son sa ba, har sai da ya tabbatar ya ɓalla ni.
Wannan abin da ya faru bayan ke da shi ɗin, iyayenki sun sani?
A'a, ba su sani ba, ban sanar da su ba. Har sai da aka fara gane bani da lafiya tukunna aka kai ni aka duba ni, aka ce ciki ne da ni.
Baki ji daɗi ba bayan faruwan abu?
Eh, tun daga lokacin, dama a lokacin ne farkon bin wata na.
Na?
A lokacin ne na fara bin wata.
Kika fara jin?
A lokacin ne na fara period.
Kika fara al'ada?
Eh.
A wancan lokacin kenan?
Eh.
Ok, daman baki fara ba.
Eh.
To sai me ya faru bayan nan kuma? Kika ce iyayenki suka kai ki asibiti?
Eh, suka kai ni gun mai magani, ya ce ina da ciki har ya kai na wata 7.
Juna biyu na wata 4?
Wata 7.
Wata 7.
Sai na ce mai, na ce sai a lokacin mama na ta yanke jiki ta faɗi. Ni kuma to ban dawo gida ba, sai na je gurinsa. Na ce mai to ka ji abin da ya faru. Sai ya ce to yanzu ya za a yi kenan? Sai na ce mai to ni dai gashi yanzu ciki ne da ni. Sai ya ce to shi kenan, zai haɗa ni da wani, zai bani kuɗi a je a zubar, ya haɗa ni da wani. Amma in tabbatar kar in yadda in furta in ce shi ya min cikin nan. Shine na ce mai ai ni na riga da na ce kai ka min a gida. Ya ce ai to a iya gida ne na faɗa. Kar in yadda dai ko an tambaye ni in ce shi ya min yanzu ka. In ba haka tunda aure na zai yiwu iyayen shi su san ya min ciki kuma ya zo ya ce kar dai in nuna shi ya min ciki.
Daman kun saba irin wannan mu'amalar da shi ne?
A'a, lokacin ne na farko.
To da wannan ya aka yi da cikin, an zubar ɗin?
Eh, ya ban kuɗi, ya kira likita a waya, ya haɗa ni da shi, ya bani namban wayansa.
Cikin wata 7?
Eh, muka je hotel. Ya min allura, to tun daga alluran dai da ya min bana cikin hayyacina. Lokacin da zan tashi sai na kalle ni a asibitin Ngurore. Ba da jimawa ba kuma sai ga polisawa sun zo sun ɗauke ni. Da aka kai ni police station ɗin Numan, ba a ce komai ba dai, na ga dai an zo an kai ni police, daga nan kuma aka maida ni gida, shi kenan daga nan maganan ya mutu.
Magana ya mutu?
Eh, ya ƙara dawowa yana nema na.
Shi Nura?
Eh, ya ƙara dawowa yana nema na. A bancin ya ce sai ya kashe ni in dai har na faɗa shi ya zub da ciki ko kuma shi ya mini, kuma ba zai aure ni ba, sai dai ma ya kashe ni. Yanzu kuma ya ƙara dawowa daga baya.
Kuka ci gaba da soyayya?
Na ce mishi ya rabu da ni, sai ya ce min ba zai yiwu ba, ai aure na zai yi. Har ya kai ga muka yi faɗa da budurwansa, aka kai mu ofis ɗin 'yan baka. Aka ce ya ba ni ba shi, muka rabu. Ya ce ya amince. Hakan bai sa shi ya rabu da ni ba. Ko da yaushe in na fito talla sai ya tare ni ya min magana ko kuma ya dinga kira na.
Daman kina talla ne?
Eh, ina saida Ayaba nake saidawa.
Tallan me? To yanzu bayan an shiga tsakaninki da shi kuma ya zo yana ta bibiyan ki, sai kuka koma soyayya kamar da?
Eh.
Ba ku rabu da juna ba kenan?
Eh.
Ba kya gudun sake komawa gidan jiya?
Ai na ce masa ya zo, har ya ce min ma wai ai in mun ƙara yin wancan, in muka yi ciki ne, har iyayen shi za su yarda ya aure ni.
Za su yarda ya aure ki?
Eh.
In har kuka sake wani ciki na biyu?
Eh, ya ce iyayensa ne ba sa so ai ya aure ni. Don ya kai musu magana na akan ya iso su iso mishi, sun nuna mai a'a ba zai yiwu ya aure ni ba.
Ke kuma sai kika amince, sai kuka yi na biyu kenan?
Eh.
To kun yi ciki na biyu, kun haihu?
A'a, shi ma zubarwa ya yi.
An zubar sau biyu. To yanzu ina matsaya? Tun da aka zubar sai me ya faru?
An zubar, yanzu na ce mishi ya fita rayuwana kuma ya ce ba zai yiwu ba. Ni ma na san ba mai yiwuwa ba ne. A sanadiyyansa na bar gida, na bar garin, na fita, na bar garinmu, na tafi wurin 'yan uwana. Ran da muka yi faɗa da shi ya dake ni.
Har da duka?
Eh, akwai, na je gidansa na kwana. Washe garin da ya dake ni, na tafi gurin 'yan uwana a
Daman bai da mata ne ko ya taɓa aure?
Ya yi aure.
Ok, ya rabu da matar?
Eh, ya saki matan.
Ok. To sai ga ki a nan kuma, to kin zo kawo ƙaran shi akan a bi miki haƙƙinki na menene, ya aure ki ne ko kuma a'a na me ɗaya?
Ni na zo a bi min haƙƙi akan ya aure ni ne saboda ya ɓata min rayuwa na yanzu ba
Akan menene? Ya aure ki?
Eh.
To yanzu me ya hana shi auren ki to, tunda ya ce in kuka yi na biyu zai aure ki?
To yanzu ma dai da aka kawo shi nan ya amsa eh laifin shi kuma ya yadda zai aure ni.
Amma me dalilin sa na cewa daman bare aure ki ba sai da aka kawo shi nan?
Bai ce ni ba, bai gaya min ba zai aure ni ba, ko da yaushe a zai aure ni yake cewa. To ni kuma na ga har yanzu bai nuna alamun zai aure ni zai iso ba, ni kuma shine na kawo sa.
To tunda kika kawo shi ne, yanzu ya amince zai aure ki?
Ya amince zai aure ni, kuma ya amince laifin da ya yi. Don har ya fara ajiye sadaki, amma yanzu kuma ba mu san a ina suke ba.
To yaushe ne za a yi auren kenan?
Yanzu kan dai ban san, kwata-kwata ma sun ƙi zuwa. Akwai wanda ya zo ya yi belin shi, ciyaman na Muslim Council na Gwalan ɗin, sunansa Malam Adam.
Lokacin da abun ya faru, su shugabannin Muslim Council ɗin ba su sani ba ne ko ba su shiga lamarin ba?
An yi case akan wannan lokacin. An yi, ya ce shi ba cikinsa ba ne lokacin, an yi ba ni ba shi.
Ok, ya musanta, sai aka shiga tsakanin.
Eh, ba ni ba shi. Lokacin da aka zubar daga baya, yayana ya bibiye shi, ya ce ya rabu da ni, sai dai ya ɗauke ni mu je jeji mu yi hira, ya dawo da ni ya ajiye ni ya tafi gida. Don aure ma bai rabu da ni ba.
Bayan ya yi auren?
Eh.
Ya dawo da matarsa ne ko ya auri wata?
Da auren nasa bai rabu da ni ba. Muna nema a haka tun da ya aure.
Daman kin ce ai ya rabu da matarsa ne.
Eh.
Ya dawo da ita kuma kuna tare?
A'a, lokacin da ya auren ma.
Oh, tun bai auren fari ba.
Eh.
To me yasa bai aure ki ba ya auri wata?
Ya ce iyayensa ne suka haɗa shi, shi ba son ta yake yi ba, iyayensa ne suka yi komai.
To yanzu ke me fatan ki ga tunda kin zo hukumar abun nan, ƙungiyar ACC?
Ni fata na shine yanzu ya aure ni.
Za ki iya zama da shi?
Eh, zan iya.
To muna godiya. Alhaji Hussaini Gambo Bello na Kura, kai ne shugaban ƙungiyar nan ta Adamawa Concerned Citizen. Wannan baiwar Allah ta shigo da ƙara da ƙorafi game da wani bawan Allah mai suna Nura. Ya mataki da aka ɗauka, me ake ciki akan wannan batu?
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, majibincin al'amarin dukkan wata halitta. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam da alayen shi da sahabban shi da wanda suka ba da gaskiya da shi zuwa ranar tashar kiyama. Allah ka sa muna ciki, Allah ka kawo mana sauƙin tsadar rayuwa da na rashin tsaro na ƙasar nan. Bayan haka, wannan baiwar Allah ta zo ƙungiya daga Gwalam akan sunan wani mai suna Nura. Ya neme ta da aure tun tana shekara 14. Yana zai aure ta, zai aure ta, aka samu kusan shekara 5 da shi da ita. Iyayenta su ce ya fito, ya ce zai fito, zai fito. Ya zo nan dai sai muka aika muka kira shi. Da muka kira shi ya zo nan ya zauna, muka yi magana da shi, ya tabbatar mana da cewa eh, lallai ya yi shekara 5 da ita yana neman ta, kuma ya hana ta aure, sannan kuma ya yi mata illoli guda biyu, sau biyu, duka ya yarda ya aikata. To irin wannan babu ɓata lokaci, sai muka kai shi kotu direct. Kotu ta ɗauki mataki, sai wani Muslim Council chairman na Muslim Council na Gwalam wanda bai da kirki, kuma I repeat, bai da kirki, I repeat, bai da kirki, kuma bai dace zama shugaba na addini ba.
Me yasa ka faɗi rashin kirki? Mene yayi na rashin kirki?
Madalla. Na farko dai, idan aka kai ƙara a matsayinka na shugaban addini, ka yi bincike tsakaninka da Allah, ka ba mai hakki hakkin shi. Wannan yarinya inda take kusan marainiya ne. Ba daidai ba ne kai a matsayinka na shugaban addini ka bi goyon baya bayan mutum ya zo ya yarda mana ya aikata. Sai da ya aikata ma ya ba mu naira 50,000 farkon albashi, wannan sadaki, sai je ya kawo ciko. To kai chairman na Muslim Council, za a kawo magana da kai, ka zo kai magana, na tambaye ka, na ce yanzu idan muna barin 'ya'yanmu ana hakan, 'yarka ne yanzu aka yi mata haka, za ka ji daɗi?
To yana neman ta shekara 5, bai aure ta ba, bai bari an aure ta ba. Bayan an ce mishi idan ba zai aure ta ba, ya bari masu neman ta, sai ya samu wanda yake neman ta, sai ya nemi wani numban waya ya ba kaca-kaca. Ya ce wannan ya yi kyau. To irin wannan maganganu da muka yi, sai ya dawo kan taitayin shi. To an riga an kai shi Nuran gidan fursuna. To caji biyu ne. Na farko maganan criminal na yin kisa, domin ta yi ciki ya zubar, ta yi ciki ya zubar, kuma ta san inda ya kai ta. Na biyu kuma ga lalata rayuwarta da yi, wanda kusan tun tana shekara 14 yana jan ta har zuwa shekara 19. To shi ne muka ɗauki dama, ya ba da 50,000, da za mu ci gaba da magana, sai dai Allah ya dawo mana da Chief Judge lafiya. Chief Judge ba abin da za mu gaya mata illa godiya, domin ta ɗauki ƙwararan matakai a irin waɗannan abubuwan da samarai suke yi. Ka duba Nuran nan, bayan da ya gama wulaƙanta ta, wai ya je ya nemi aure. Ya nemi aure, bayan yana ce ma, amma fa bayan ya ba mu sadaki ne, sai da ya tafi ya ce wai wannan ba irin kalan wanda yake so ba ne.
Shi Nuran
Eh, wai wannan ba irin kalan matan da zai aura ba. Bayan ya samu shekara ɗaya ɗaya guda 5 da ita, ba ta yi aure ba, bai aure ta ba. To muna so mu ci gaba da shari'a guda biyu, sai mu fasa ma maganan aure, mu yi maganan hakkinta da kuma kisa da yi, mu kuma ma mu sa a koma gurin police a ci gaba da sabon bincike na ƙoƙari da ya yi don salwantar da rayuwanta. Don zubar da ciki na iya kawo ƙarshen ta.
A wani hali yake ciki tunda dai yanzu yana gidan gyara hali?
An ba da belin shi. Da sunan chairman na Muslim Council zai zo a kawo sauran kuɗi, ya zo ya same ni a falo na chairman na Muslim Council, ya bani haƙuri, ya ce to da Allah mu ɗaga mishi ƙafa zuwa ranar Litinin za su kawo kuɗi ciko a zo a yi maganar rana. Amma sai dai wannan ɗin yana yin noma, bayan yana noma in ya samu ya girbe amfanin shi zai zo a samu a yi buki mai gaba ɗaya. Ashe akwai makircin da ya shirya a ƙasa. To makircin nashin ba za ta yi amfani ba.
Kamar wani irin makirci?
Ya shirya, yana tsammani ko idan ya ɗauki lauya watakila bukatan shi zai biya. Amma da aka je neman shi ya gudu ya tsallake katanga. Da a sake a kamo shi a dawo da shi, domin mai laifi ya yarda da laifin, ya yarda da ya aikata. Kuma aka ce to yanzu tun da su suka nemi sulhu, a manta da hukuncin da za a yi mishi na wancan, a ɗaura aure. Akan haka muka yi. Saboda haka nan muna nan akan bakanmu, ba gudu ba ja da baya. Sannan muna kira ga dukkan wani mai shari'a a rinka tunanin zamanin da muke ciki na yaranmu. Idan muna barin 'ya'yanmu suna lalacewa, wai don mutum yana da kuɗi, ɗanka ya lalata, ko abokinka ya lalata, ko wani mai hali a gari ya lalata, ya gama ya zo ya nuna yana da dukiya. To muka bar wannan yana tafiya, a gaskiya ba mu yi ma al'umma adalci ba, musamman masu shari'a da lauyoyi. Lauya, ka duba, kana da 'ya, kana da ƙanwa, kana da dangi. In ka je ka kare maƙaryaci don bukatan ka ya biya, to kuma ba za a kare shi a gaban Allah ba. Amma wannan kan insha Allah abin da muka sa Allah zai tabbatar mana in Allah ya yarda.